Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 30. Ware idanuwanta ta yi tana taɓa vest ɗin da take jikinta, domin ta nuna wa Hajiya Hauwa ko bata gani da kyau ba ne. ‘Yan ajinmu ne fa, kuma ga kaya a jikina ma ai. Mata zalla ne? Ta tambaya tana ɗaure fuska. Bata ɓata lokaci wurin gyaɗa mata kai ba, duk da kuwa ba zallan matan ba ne ba, mazan ma su ne suka fi yawa, amma a ganin ta normal ne, tunda duk friend ɗinta ne. Ƙauyanci kawai ummata take fama da shi da ra'ayinta irin na mutanen da. To shikenan, ni zan fita. Ki je ki rufe min sito, ki ajiye key ɗin a wurinki, kuma kowane ne ya zo nema ki ce na tafi da shi. Idan yunwa ta ci min ƙaniyarta za ta dawo daidai. Tunda na fuskanci yarinyar nan ba ta da hankali, zan daidaita mata zama. Zara ta juyo tana kallonta. Wannan Raina ɗin ce dai ko? Zaran ta yatsa na fuska. Tuntuni jininsu bai zo ɗaya ba sam, kuma hakan ya samo nasaba ne da a yawan kushewa da zagi da su Hajiya Hauwa suke yi ma iyayen Raina, har ya fara saukowa kanta kuma a gaban yaran nasu. Shi yasa mafi yawa daga ciki ba sa shiri da ita. Ifa, ki ji min yarinya da iya shege, wani za ta sauke ma jarabar da ubanta ya ɗora mata. A da ɗin ma ai da kuɗi shi yasa take samun abin da take so. A yanzu fa ina kuɗin? Kwafa Zara ta yi. Ai har bread ma da cornflakes ɗin ma ɗagawa zan yi daga kan dining ɗin mu ga yadda za ta yi, tunda ita ba ta da hankali. To ni dai yanzu zan tafi sai na dawo. Kuma ina jaddada miki ki dinga saka riga mai mutunci idan zaki bidiyo call ɗin naki, musamman idan akwai maza a ciki. Sannan ki gwada bari na murɗa ƙofar nan na ji ta a kulle ki gani. A ranar za ki koma kwana a ɗaki ɗaya da Zahira da kuma waccan yarinyar. Allah ya sawwaƙe, ta furta a ƙasan maƙoshinta. Hajiya Hauwa ta juya za ta bar ɗakin, Zara ta yi saurin durowa daga kan gadon ta bita tana roƙonta akan ta saka mata data ko da 30 gig ne. Ta juyo a fusace tana dubanta. Yanzu wanda na saka miki last week ina ta je? Amfani da intanet ɗinki yayi yawa Zara. Shi yasa ba kya ƙoƙari a makaranta saboda ba kya mayar da hankali. Ƙara matsawa kusa da ita ta maƙale mata hannu. Please Umma, karatu da assignment nake yi fa da shi a online, Allah. Raina da ta ga har za su wuce su barta a falon domin ba su lura da halittar ta ba ta miƙe. Umman Zara, an gama mun pancake ɗin ne? Zara ce ta juyo a fusace ta dube ta. Bantan uba, ni sa rikice da zaki dinga kiran suna na ga tsau haka? Ba ta so ta saki hannun Hajiya Hauwa ne har sai ta amince da buƙatar ta. Da juyawa za ta yi ta gwaɓe wa Raina baki. Ashar ba za ta bar bakinki ba ko Zara? Hajiya Hauwa ta faɗa a fusace tana hararar Zara. Amma sai ta saki murmushi kawai domin tana ganin cewar mahaifiyar tata ta makaro. A yadda ashar ta zauna a bakinta ba ta sanin tana yin ta ma a yanzu. To ki saka min datar Umma dan Allah. Ta juya alƙiblar zancen. Hakan ya sa Hajiya Hauwa sake mantawa da wata Raina da take tsaye tana jiran su. Ta juya ga ɗiyarta suka ci gaba da magana, don haka ita ma sai ta bi bayan su. Zara bata saki Hajiya Hauwa ba sai da ta amince da buƙatar ta. Tana kunna mota Raina ta ƙarasa gurin mazauni mai zaman banza. Ta buɗe ƙofar kamar za ta shiga motar. A'a, lafiyarki kuwa Hafsatu? Cike da rashin fahimta Raina ta ɗago tana dubanta. Ƙafarta ɗaya a cikin motar ɗaya kuma tana reto a waje. Ina kek ɗin za a je a siyo min? Ta faɗa tana tsare Hajiya Hauwa da kallo, domin daman a rashin sani ta amince da a yi mata pancake. Tsaki Hajiya Hauwa ta ja a tsawace, kana ta dube ta ta ce, "Fitar min a mota da Allah, baban kek za a je a siyo miki. Ke Zara, zo ki janye min yarinyar nan ki gani. Na lura abin nata har da iskanci a ciki." Zara dama jira take yi, da sassarfa ta ƙaraso ta janyo Raina ta watsar da ita a ƙasa. Hajiya Hauwa tana daga cikin motar ta jawo ƙofar da Raina ta buɗe ta rufe shi, sannan ta yi wa motar key. Rashin ƙurar da ta taru a gurin ne yasa bata bule Raina da ita ba, amma kuma hayaƙin motar ya bule fuskarta. Sai ta fashe da kuka, tana birgima a gurin kamar yadda ta saba, yadda take ɗaga hankalin Alhaji Tahir ya ɗauki tsatsauran mataki akan koma waye akan abin da ya faru. Rikicin da yake saka duka mutanen gidan rufuwa akan ta suna bata haƙuri, har sai ta daina kukan. Amma a yau babu wanda ya san ma tana yi, sai Zara da ta zuzzungure mata kai, kafin ta koma ciki ta tattare duk wani abu da zai iya ciwuwa a cikin kicin ɗin da kuma kan dining ɗin, kana ta saka wa store ɗin su mukulli. Firij ma sai da ta rufe shi da mukulli kafin ta ɗauki mukullayen ta shige ɗakin ta da su. Sannan ta danna sakata a ɗakin nata saboda tana da tabbacin Hajiya Hauwa ba yanzu za ta dawo ba. Kukan Raina bai yi nisa ba saboda yunwar da take kwakular cikinta, haka ta koma babu wanda ya kula ta. Don haka da kanta ta share ma kanta hawaye ta koma cikin gidan neman mafita.
Firij ta fara tunkara ko za ta samu wani abin da za ta saka a bakinta emergency, ko da kayan marmari ne, amma duk ƙoƙarinta ta ji yaƙi buɗuwa. Sai ta bar shi ta nufi kan ƙaramin falon Hajiya Hauwa. Shi ma firij ɗin wurin a rufe yake, dining ma babu komai ko da biredi a kai. Sai ta dawo da nufin duba wani abu a cikin sito, ko da cookies ne da kuma lemo ta haɗa ta sha, domin ba a raba su da shi saboda yaran gidan, amma kuma sito ɗin a garkame da mukulli. Zuwa yanzu har wani jiri-jiri take ji, ta daddafa ta koma ɗakin su, ta samu Zahira tana faman kwafan note a wani littafi, tana ɗan rera waƙar da 'yan makarantarsu suke yi. "Zahira, zan mutu, yunwa," ta ce tana zubewa a kan gadon Zahiran, wanda gana ta can a gefe da ta tashi daga bacci a haka aka bar mata shi a yamutse, domin Hajiya Hauwa ta hana masu aiki su gyara mata. Har akwatin kayanta suna nan a yadda aka kawo ta da shi. Brush kawai ta cira a ciki. Da suka zo share ɗakin ne suka matsar da shi gefe suka jera mata a wuri guda. "Baki yi break ba har yanzu?" Zahiran ta tambaya da damuwa a muryarta. Bata iya bata amsa ba, sai juyin da ta ci gaba da yi a kan gadon, don haka Zahira ta miƙe ta fita da sauri. Ita ma bincike ta shiga yi irin wanda Rainan ta yi kafin ta dawo ɗakin nasu, sai dai bata samu komai ba. "Umma bata nan ne?" Raina ta ɗaga mata kai kawai, domin bata jin za ta iya magana a yanayin da take ciki. "To ko ta je siyo miki abin da kike so ne, mu ɗan jira ta ta dawo." Ta girgiza kai, da ƙyar ta iya furta, "Unguwa ta je." Zahira ta furzar da numfashi. "To mu je wurin Anti Zara, ta kira mana ita a waya sai a baki abin da zaki ci." "Wayyo Allah cikina, wayyo daɗi na." Hawaye ne suka ci gaba da bin fuskar ta yayin da take murƙususu a kan gadon. Fita Zahira ta yi ta je ta shiga bugun ƙofar ɗakin Zara. Tun tana yi a hankali har ta saka hannuwanta duka guda biyun ta shiga bugun ƙofar. Amma yadda Zara ta ƙure volume ɗin headphone ɗin da ke kan kunnenta ya sa kwata-kwata bata ji ta ba, kuma ko da ta ji bata da niyyar buɗewa. Bugun ƙofar da yayi yawa ne ya sanya masu aikin gidan shigowa, tunda sun san da tafiyar Hajiya Hauwa. Nan suka fara tambayar Zahira abin da yake faruwa. "Raina ce take jin yunwa, kuma Umma ta fita an kulle store ɗin, shine Anti Zara za ta kira mana ita a waya." Ta yi musu bayani dalla-dalla. Waya mai aikin ta ciro ta danna kiran Hajiya Hauwa. Sai da ta yi mata kira guda biyu bata ɗaga ba, kafin tunanin ko wani abu ne ya samu ɗaya daga cikin yaranta ya sa ta ɗaga a na uku. "Yaya aka yi ne, Amina?" "Hajiya, dama Anti Zahira ce take son magana da ke." Ta miƙa ma Zahira wayar ta ta Itel mai torchlight ta kara a kunnenta. "Hello, Umma, me ya faru Zahira? Ina tare da mutane fa." Dama Raina ce wai take jin yunwa sosai, shine na ce kin kusa kawo mata abincin ne?" "Zahira, na ci gidanku. Kika sake damuna akan yarinyar nan sai ranki ya ɓaci. Tunda an bata abinci lokacin da kowa yake ci ta ƙi ci, yunwar ta kashe ta mana. Ita ta jiyo." Ƙit ta katse kiran. Jikin Zahira duk yayi sanyi. Ita yanzu yaya za ta yi da Rena? "Me Hajiyan ta ce?" Amina mai aiki ta tambaya. A maimakon ta amsa sai ta mayar mata da tambayar. "Babu wani kiɗin a wurin ku?" "Wallahi babu, Anti Zahira. Sai dai idan za ta iya cin shinkafa da wake, idan na gama na ɓangaren mu sai in zuba mata kafin Hajiyar ta dawo." "To don Allah ku yi sauri, bari na koma na same ta." Da Zahira ta sanar da Raina halin da ake ciki bata iya zaman jira a ɗakin ba. Sai ga su a kicin ɗin waje suna zaune a gaban murhun itace mai ɗauke da ƙatuwar tukunya. Idanunsu gaba ɗaya sun yi ja saboda hayaƙi, sai jan hanci suke yi. Shinkafar ko gama tsantsamewa bata yi ba, nan aka zubo ma Raina a plate ɗin roba aka bata wani cokali fankan fayo, wanda ta ji kamar bata riƙe komai ba saboda rashin nauyinsa. Gashi ya ji jiki, amma haka ta tsoma a cikin shinkafa da waken da aka yaryaɗa musu mai da yaji, wanda ko latas babu. Haka ta kai loma baki tana limshe idanu saboda daɗin mai da yajin har maɗigar kanta. Kankace menene ta kusa tashi da rabin plate ɗin. Zahira kuwa ta ƙura mata idanu kamar TV riƙe da cokalin da aka bata ita ma su ci tare. Haka Raina ta tashi da plate ɗin ita kaɗai ta buƙaci ƙari, suka ƙara mata da pure water mai sanyi domin ta sha. Bata iya ɓula pure water ɗin ba ma tunda ba sha ta taɓa yi ba, sai ruwan gora, sai da Amina ta ɗauraye kofi ta juyo mata shi a ciki, kafin ta iya ɗauka ta sha, tana fitar da kakkaurar gyatsa. Gaba ɗaya duniyar da ta hargitse mata ta ji ta fara dawo mata daidai. "To mu je ki yi wanka," Zahira ta buƙata don zafin ranar wurin ya fara damunta. Sai a lokacin ma Raina ta lura da dattin da kayan jikinta ya yi. Babu godiya suka tashi suka bar musu komai a wurin, ga shinkafar da suka zuzzubar a gurin tamkar wasu kaji. Kayan jikinta Raina ta cire ta jefa a cikin kwandon da suke tara wanki na Zahira. Sannan ta bata aron soson wanka saboda bata ciro nata ba. Nan ta shiga ta yi wanka da komai da Zahira take amfani da shi. Tana fitowa kuma ta bata lotion ta shafa.
In taya ki buɗe kayan mana, sai ki zaɓi waɗanda za ki saka. Kin ga kayana ba za su yi miki ba. Ta faɗa tana ƙure kallonta akan tumbin Raina, wanda ya taru sakamakon renon da Alhaji Tahir yake bata, domin abin da take so take ci a lokacin da take so, uwa ba kwaɓa, haka ma uba. Su biyun suka kama babban akwatin kafin suka iya sauke shi, wanda suke tsammanin kayan sakawa ne a ciki. Kayan sakawa ne kuwa, an goge an ninke, amma kafin ka ce menene an yi filla-filla da su a tsakiyar gado. Da ƙyar ta samu wata T-shirt peach color da kuma jeans ta saka a jikinta. Tulelen cikinta ya taso a cikin rigar, masha Allah. Ga ƙugun wandon wane yaro, amma ba don ta ɗan saɓe kwana biyun nan ba, ba abin da zai sa ya shige ta. Nan suka buɗe sauran akwatunan domin ciro turaruka da kuma sauran kayan buƙata. Sai dai duk wani abu mai kyau idan Zahira ta saka idanunta akai sai ta ce ma Raina tana so, ita kuwa kai tsaye za ta ce mata ta ɗauka. Kafin su gama cire kayan ta kwashe kusan kwata da rabi kayan, waɗansu ma gaba ɗaya ba size ɗinta ba ne ba, amma ta ce wa Raina za ta bayar tela ya rage mata. Sai da suka zo kan wani littafi mai zanen flowers masu kyau a jiki ne yana rufe da wani ɗan ƙaramin kwaɗo, kafin Raina ta janye shi lokacin da Zahira ta saka hannu a jiki. "Banda wannan," ta ce tana manna littafin a jikinta, kana ta ɗago shi tana kallon hannunta a kai, tana shafawa ƙwalla na taruwa a cikin idanunta. Sunan da ke rubuce a gurin da aka tanada ta ƙasa ya saka hawayen idanunta suka sauka a kan kuncinta. Fauziya Ahmad Malami. "Na antina ne," ta ambata cikin shaƙaƙƙiyar murya. Ta shafa sunan tana jin kamar wata rana za ta sake ganinta. Cikin rasa abin yi Zahira ta ce, "Sorry, mu bar aikin mu huta, sai mu je falo mu yi kallo ko?" Girgiza kai ta yi, bata sake cewa komai ba, ta shiga neman key ɗin da za ta buɗe kwaɗon jikin littafin a cikin ƙananan akwatunanta. Zahira da gajiyar aikin da bata saba da shi ba ya kama ta, sai ta ɗebe abubuwan da ta tattara a gurin Raina ta tusa kayan a cikin wardrobe ɗinta. Idan masu aiki sun zo gyara za su gyara mata. Sauran kayan shafe-shafe da turare da su kuma hair band, kayan kwalliya da dai sauransu. Abubuwan makaranta kuma ta zuba a kan dressing mirror ɗinta. Dama a cike yake da tarkace, don haka sai da ta ƙara nema wa wasu gurin zama. "Sai kin fito, Raina." Ta fita da gudu domin kada wani abu ya saka ta kira ta ta dawo. Numfashi ta sauke a lokacin da idanunta suka sauka akan key holder wanda ya kasance na wani ɗan teddy cream color, gashi jikin nashi mai laushin gaske. Ɗagawa ta yi. Ƙananan keys ne iri ɗaya guda biyu wanda suka bayyana suna reto a jiki. Ta ja numfashi, ta daɗe tana son ganin abin da ke cikin littafin, amma tun bayan rasuwar antinta yana gurin dadinta, sai yanzu ta samu ya shiga hannunta. A hankali da nutsuwar da ya same ta kwanan nan ta zura key ɗin a ɗan ramin kwaɗon, kana ta murɗa lokaci ɗaya ya buɗe, sannan ta cire kwaɗon ta ajiye a gefe ta buɗe shafin farko na littafin. Fauziya's Diary shi ne kawai abin da aka rubuta a shafin littafin, sai kuma zanen manya da kuma ƙananan heart da aka yi da baƙi da ja da kuma blue wanda suka kasance da ɗigon biro. Kai tsaye ta wuce shafi na biyu ta fara karantawa. Government name Fauziya, a gida Fauzi, ƙawayena su ce Zizi. Abun mamaki duk wanda aka kira ni sai na juya. Ko suna nawa zan amsa a baki ɗayan rayuwata, ko nan da shekaru 20 ina ina? Ɗaga ido Raina ta yi, ta kalli kwanan watan da ke saman shafin, ta shiga ƙirga su da yatsunta. Shekaru 15 baya kenan ta yi wannan rubutun, gashi ko 20 ɗin bata cika ba, har duniya ta bari baki ɗaya. Dafe littafin Raina ta yi a ƙirjinta, ta kwanta tana mayar da numfashi tare da sambatu. "Anti, me yasa kika tafi kika bar mu? Me yasa kika bar ni da Daddy da Mama? Mun yi kewarki, anti. Daddy baya jin daɗin zama da mu idan babu ke. Mu ma mun yi missing ɗinki sosai, anti. Don Allah ki dawo. Zan bar yin duk abin da ba kya so, na yi alƙawari." Ta ci kuka har ta gode ma Allah babu mai rarrashinta. Daga ƙarshe bacci ya awon gaba da ita a cikin wannan yanayin. Zahira ce ta shigo duba ta a lokacin da Hajiya Hauwa ta saka direba ya yi musu odar abincin rana, tunda sun rufe store ɗin balle masu aiki su girka musu. Take away biyu kawai aka kawo, ɗaya na Zara, ɗaya nata. Za su ci nata ne tare da Raina, amma da ta same ta tana bacci sai ta yanke shawarar ta ci ta bar mata sauran. Fried rice ce da kuma coleslaw, sai kuma naman kaza wanda aka ɗora shi daga sama. Zahira ta ci komai rabi-rabi, sannan ta bar ma Raina sauran ta rufe ta ajiye a kicin. Sannan ta koma ta ɗauki littafin da take rubutu a ciki ta ƙara ma Raina gudun AC, ta jawo mata ƙofar ta ci gaba da kwafar note ɗinta a falo, domin gobe akwai makaranta. Yau ma hutun ranar uwa ta duniya ake yi, shi yasa ta samu take rubuta abin da aka wuce ta. Sai can bayan la'asar kafin Raina ta farka daga bacci. Ta kwana 2 rabon da ta samu bacci mai nutsuwa kamar yau da ta rungumi wani ɓangare na rayuwar mahaifiyarta.
Miƙewa ta yi tana jin cikinta kamar an yi mata yasa, amma ganin lokacin agogon bangon ɗakin ya saka ta faɗa ban ɗaki, ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar azahar da ta la'asar tukunna. Samun Zahira ta yi har yanzu tana rubutu. "Zahira, abinci please," shine abin da ta ce. Ɗago kai Zahira ta yi tana dubanta. "Har kin tashi?" Ta ajiye biran hannunta, ta saka ɗayan hannun nata tana matsa hannun damanta wanda ya yi mata tsami. Kana ta miƙe daga gaban center table ɗin ta shiga kicin ta ɗauko ma Raina take away ɗin ɗazu, har ma da sauran exotic da ruwa da aka kawo musu ta dire a gabanta. Idanunta na sauka akan shinkafar ta yamutsa fuska. "Babu wani abin ne? Ni fa bana son shinkafa." Ta faɗa tana sake yamutsa fuskar ta a karo na biyu. Gashi kuma ita ce abincin da ta ci da safe a matsayin karin safe. Har yanzu mamakin kanta take yi. "Ni ma ita na ci, kin ga Umma bata nan. Ki ci da daɗi wallahi. Idan ta dawo ba sai ta baki abin da kike so ba." Ta buɗe mata take away ɗin. A lokacin wani hamami ya bugi hancinsu su duka biyun. Matsawa suka yi daga gaban abincin, sai suka kalli juna. Raina na watsawa Zahira mugun kallo, wato ruɓaɓɓen abinci za ta bata. Kabeji ɗin ne fa da aka rufe shi yayi haka. Kin ga firij na kulle, babu sanyi a jiki, shi yasa ban saka miki a firij ba." Sake kallon abincin Raina ta yi, ta ga yadda Zahira ta gauraye shi duka, kuma a cikin take away ɗin ta ci, maimakon ta ɗiba a plate ɗin idan da gaske so take ta rage mata, kuma da ba za ta haɗa haɗin salak ɗin ta cakuɗa da shinkafar gaba ɗaya ba. Kamar wani ya saka ta ta jawo shi, sai ta ture tana turo baki, "Ni ba zan ci ba, ki bani wani abun." "Mu je in baki biskit to." "Tuntuni kin san kina da biskit ɗin shine baki bani ba?" Raina ta ci gaba da yi mata kallon sama da ƙasa. "Ni ma yanzu na tuna," ta amsa cikin sanyin murya. Sai da ta ci da biskit uku kana ta kora da exotic ɗin da Zahira ta bata, sannan ta ji daidai a jikinta. Sauran abincin dare kuma. Sai bayan sallar isha'i Hajiya Hauwa ta shigo gidan ɗauke da ledojin pizza a hannunta. A falo ta riski Zahira da ke rubutu har yanzu da kuma Raina da ke zaman jiranta. Da gudu Zahira ta ƙarasa ta rungume ta tana zuba mata shagwaba. "Umma, shine kika tafi baki faɗa min ba? To ba gashi na dawo ba?" Ta miƙa mata leda ɗaya daga cikin leda ukun da ke hannunta. Karɓa ta yi ta buɗe. "Burger, ni shawarma nake so." Karɓar ledar Hajiya Hauwa ta yi, ta sauya mata da wata ledar da ke hannunta, sannan ta juya ba tare da godiya ba, don haka Raina ma ta ƙarasa ta miƙa mata hannu. "Pizza nake so," ta ce da iyakar gaskiyarta. "To ai sai ki ƙwata uwata." Ta buge hannunta, sannan ta juya wurin Zahira da ta samu guri ta zauna a gaban TV ta ce, "Idan kin ci kin ƙoshi ki rage mata." Idanunta na kan channel ɗin da take ƙoƙarin canzawa ta amsa da, "To Umma, Raina ki zo mu ci." Maƙe kafaɗa ta yi, "Ni wallahi pizza za ki bani." Hajiya Hauwa ta jinjina kai, kana ta raba ta gefenta ta wuce ta barta a tsaye. Sai Raina ta rasa yadda za ta yi. Rikicin ɗazu bai bata abin da take so ba, haka ma yanzu da take tsaye ta ga kamar hakan ne zai faru. Sai ta bi bayan Hajiya Hauwa ɗakin, ba tare da ta ƙwanƙwasa ƙofar ba ta tura ta shiga. Hajiya Hauwa da ta kwaɓe doguwar rigarta tana ƙoƙarin cire breziya ta yi saurin dakatawa, hannunta riƙe da maɓallan rigar ba tare da ta ɓalle su ba. Ta zuba mata ido kawai tana kallon yarinyar, domin Raina ta fara tsorata ta. "Ke, wace irin jarababbiyar yarinya ce haka dan Allah? Haba, Umma Zara, ki yi haƙuri dan Allah ki bani pizza ɗin. Na shiga uku." Ta ce tana ɗauko ɗan kwalinta daga saman gado, kana ta kare ƙirjinta, domin yadda ta zuba mata idanu kamar za ta cinye ta, sannan ta nufo ta gadan-gadan ko dai Raina za ta tsorata, amma tana tsaye ƙiƙam, idanunta kuma a cikin nata. "Don ubanki ba za ki ɓace min daga gani ba?" Ta ce tana zare mata idanu. Don tsorata kam ta tsorata, amma biyan buƙatar tumbinta ya fi gaban komai a yanzu. Ba ta jin idan bata ci pizza ɗin nan ba za ta iya kaiwa gobe. Hajiya Hauwa ta ɗaga hannu a hargitse a karo na farko a rayuwarta. Daga wannan lokacin a cikin wannan ɗakin ta shiga sabuwar duniyar da bata taɓa sanin akwai irin ta ba tun da antinta ta haife ta, saboda wawan marin da Hajiya Hauwa ta kwashe ta da shi, wanda sai da ta samu makanta na wucin gadi domin ganin ta komawa yayi kamar TV na zamani wanda idan aka kunna shi babu siginal. Haka ma siginal ɗin rediyo ɗin kunnenta sai da ya ɗauke sauti domin ji ta dinga yi shu tare da ƙarar da yake biyo bayan ƙarafuna guda biyu idan sun yi karo da juna. Ba don nauyin jikinta ba tabbas sai ta kai ƙasa, amma yanzu ma jingine take da wardrobe ɗin Hajiya Hauwa har zuwa lokacin da duniyarta ta dawo mata daidai. "Ki ɓace min daga gani na ce." Ta hankaɗa ta zuwa waje, tana jin wani tuƙuƙi yana tasowa a cikin zuciyarta, tsanar Raina na ƙara ruruwa a cikinta, Domin tana ji a ranta ita ce ta lalata ma ɗanta rayuwa, gashi yanzu rabon da ta saka shi a idanunta shekara 3 kenan. Domin suna tsoron dawowar shi zai iya bankaɗo sirrin da suka rufe shi, wanda hakan ba zai taɓa zuwa musu da sauƙi ba. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu